Akwai wasu mutane suna da'awar cewa iyayen Annabi suna cikin wuta. Wannan kalma babu kalman da ta fi ta muni. Da kafiri ne ya faɗe ta ba mamaki, da munafiki ne ya faɗe ta ma ba mamaki, amma a ce mutum musulmi mai ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi ya yarda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama aziya da cuta irin wannan, shine abin da ba za a zata ba. Amma wannan zamaninmu, wannan zamani mai ƙahon fitina, wannan abu ya bayyana da yawa, sai ka ji ana ta faɗa, ai iyayen Annabi suna cikin wuta. To idan iyayen Annabi suka shiga wuta kam, ina ne iyayenka kai mai faɗin wannan? Ina ma kai kanka da iyayenka duka? Iyayen Annabi na ɗaya dai baban shi ya rasu ya bace yana ciki, yana cikin ahlul fatra. To mutumin nan an aiko masa wani annabi tukun yaƙi, balle ya sa shi wuta. Uwarsa ta bar shi ɗan shekaru 6 ne ko 8 ko 6 ne haka, ta rasu ta bar shi. Lokacin Annabi ba aiko shi ba. Bayan haihuwansa da shekaru 40 kana mala'ika Jibril ya zo masa da wahayi, ya zo masa da shari'a. Ashe waɗanda suka riga wannan lokaci sun mutu duka suna cikin aljanna. Akwai hadisai ba ingantattu ne na darajar mu zo mu ɗauka mu kafa hujja da su ba, na cewa mutane kamar wato kurma da kuma tsoho wanda ya rikice da abin da mahaukaci da kuma ɗan fatara, gobe a lahira za a tara su a ce musu ga wuta ku je ku shiga, wanda ya shiga zai tarar aljanna ce, wanda kuma ya ƙi sai a kai shi wuta. Allah ya fi girman Allah ta fi haka. Wa'annan mutane da yardansa ne bai halartar da su wannan abu ba. Kamar yaro jariri wanda ya mutu ƙarami, musulmi ƙarami jariri ya mutu bai balaga ba, ai yana cikin aljanna. Za a tambaye shi kan wani abu ne tukuna? Ba a rubuta masa komai ba. To wanda yana cikin fatara shi ma haka, ba rubuta mishi komai ba. Saboda haka ba inda za shi sai dai aljanna. Saboda haka wato lalle masu faɗin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama iyayen shi suna cikin wuta ɗin nan, su yi hankali da wannan magana. Musulmi na gari ba zai faɗa ba. Wannan hadisi da ya zo na Hamad abin nan zai a cikin Muslim, wannan hadisi ba ingantacce.